Masu kallon, barkamu da kasancewa da ku a wannan ɓangaren sharhin kanun jaridu, inda muke gayyata 'yan jaridu da ma'aikatan kafin yaɗa labarai domin sharhi da fashin baki akan kanun jaridun safiyar da muka waye gari da su. A safiyar yau ina tare da Muhammad Yuguda da muka saba kasancewa da shi a cikin shirin Karin Kumallo, kuma a wannan ɓangare da sharhin kanun jaridu. Ba mu na barka da kasancewa da kai. A da fatan an tashi lafiya. To, bari mu fara da batun da ya dami duka 'yan ƙasa, wato batun ƙarin farashin man fetur da 'yan Najeriya kullum suke ɗarɗar. Kowa in ya tashi bacci tunani ne ke a ce an ƙara, ko kuma duk a gidan mai an kulle, dai waɗannan abubuwan. Ƙaramin ministan man fetur Timipre Sylva yana wa kwamitin shugabannin wakilai da majalisar dattijai na cewa maganan kamar ana zuzuta abin ne, ba maganan ƙarin man ba yanzu ba ne ba, illa dai barkon rahoto na nuna cewa daga zuwa watan wato Yuli ne ake tunanin cewa za a cire wannan subsidy, watanni kusan 5 kenan ko wani abu makamancin Eh, ko 6 nan gaba.
wannan. Shida nan gaba.
Sai kai la'akari da ka'idoji da ita kanta ƙungiyar kwadago ta kafa wa gwamnatin tarayya na in an cika sharuɗan nan ne ya kamata a yi ƙarin farashi, wato a yi ƙarin ko a janye tallafi a man fetur ɗin. Yaya kake ganin wannan jawabi? Sannan kuma wannan kana ganin zai rage wannan wato ƙudiri na ita ƙungiyar kwadago da sauran kuma 'yan ƙasa da suke da sauran masana da suke ta tofa albarkacin bakin su akan farashin man fetur da ake neman ƙarawa?
Eh, to a Hajiya Bakar, na farko idan muka duba shekarar da ta wuce din, a gwamnatin kanta da ta tashi ta ce shekara mai zuwa za ta cire subsidy, za ta ƙara kuɗin mai da sauransu, ba ta gaya mutane cewa shekara mai zuwan a wata kaza ba. Sai yanzu da Timi Sylva ya fito yake bayyana wa mutanen Najeriya cewa lallai ana tunani ne sai watan 7. An gane ko? To, a sharudodi da ita a ƙungiyar kwadago ta bawa gwamnati, in dai za su cika wannan sharuɗoɗin, Hajiya Bakar, wallahi ko nawa suka ƙara kuɗin mai ba zai dami talaka ba, saboda cikin sharuɗoɗin akwai cewa a samu wato abinci ya sauka, a samu wato sauƙin rayuwa. Shi wannan sauƙin rayuwan shi yake ciwa talakan Najeriya wato tuwo a ƙwarya a koda yaushe. Idan muka duba yau, ₦10 in gwamnati ta ƙara a kuɗin mai, so duk wani abu da talaka zai je saya sai an ƙara masa kuɗi. Hatta gawayi, mai gawayi zai ce maka an ƙara kuɗin mai, masu mota sun ƙara kuɗin mai, masu sayar da kayan masarufi, ko ta wani ɓangare ka bi, wannan ₦10 da aka ƙara, kai walau ₦2 ne aka ƙara, sai an ƙara wa kowane abu kuɗi. To wannan ne ke tayarwa mutane hankali. To na biyu, in muka duba a yadda ƙasan take yanzu, talakan Najeriya yana cikin wani halin ƙunci ne. So in aka ce an sake ƙara kuɗin mai ba tare da an kawo wani mafita ba, ba a samu sauƙin wato rayuwa ba, to ina gani gaskiya gwamnatin kanta abun ba zai mata daɗi ba, sabida mun ga abun da ya faru a baya, shekara ɗaya na baya, akan palliative aka bi hakkin mutane ma talakawa suka yi ta faffasawa, ana ta ɗiban wasu abun da ma ba na gwamnati ba, sabida halin rayuwa da aka shiga ciki. To ina gani in gwamnati ba ta kawo sauƙin yanda ƙungiyar kwadago ta mata wannan, ta bata wannan dokokin ba, idan bata bi waɗannan sharuɗoɗin ba, ta je ta sa aka ƙara kuɗin mai, a gaskiya ina ga abun ba zai yi daɗi ba.
Batun da ita minista ta yi, wato ministan kuɗi, na cewa za a raba naira 5,000 5,000 ga 'yan ƙasa kimanin mutum miliyan 40, wanda zai rage raɗaɗin, ko za ce raɗaɗin wannan da abin da shi ƙarin farashin man fetur ɗin zai aiwatar ko zai haddasa. Ba a ganin zai zama kusan shine ita kanta ƙungiyar ƙwadago take magana sauƙaƙa na kawo sauƙi ko samar da abinci? Wannan 5,000 da ake magana, ba a ganin za ta zama kamar wata ta maye gurbin wannan buƙatun da ita ƙungiyar ƙwadago ta nuna tana buƙata, ko ta nuna cewa sai an cika wannan sharuɗan?
To Hajiya Bakar, gaskiya ko kaɗan, kuma magananta ba zai ma yi tasiri ba, sabida a baya an ga wato wannan COVID-19 din, taimako da gwamnati ta ce ta fitar a yi shi, sai ka ji wasu wurare gwamnati ta fito ko ita ministan ta fito ta ce an yi kaza, mutane su fita su karyata. An gane ko? Har yau ɗin nan akwai kudade na rage raɗaɗi wadda gwamnati ta bayar. So in ka tara mutane 10, bai fi ka ji mutum ɗaya ne ya samu ba. In ka tara mutum 100, bai fi ce mutum uku huɗu suka samu ba. Ka gane ko? So wannan magana na 5,000 a ƙyale. Ai daga farkon gwamnati ma shi shugaban ƙasa ya yi wa mutanen Najeriya alkawari cewa idan ya hau, duk mutane marasa ƙarfi zai ringa ba su 5,000 5,000. Wannan abun bai zo ya yi ba.
Akwai rahotanni sun nuna wasu an ba dan wasu.
To wasu ne kake ji, in ka je yanzu sai a ce maka an je an raba a Katsina. In ka kira wani a Katsina State, sai ya ce a local government kaza na ji labari. In ka je local government, a ce a wani ward kaza ne aka. Haka abubuwan Najeriya ke tafiya.
Kake kira baka kira marasa ƙarfin da aka ce zaɓa ba.
To.
Yanda abubuwan ke tafiya kenan, Hajiya Bakar, marasa ƙarfi ba za su ga wannan abun ba. Yanzu misali kaman wannan taimako da aka abun nan aka ware, CBN take abun nan, za a zo ka ji a kawo account number ka da sunanka da kaza kaza. To in ma shi din baka da hanya wanda ma zai yi abun nan naka, sai ka bayar. Mu ɗin nan duka sunayen mu ya shiga ciki, amma wa ya gani?
To an ci marasa ƙarfi kai.
To Hajiya Bakar, ni mai ƙarfi ne. So abubuwan gaba ɗaya wato yadda yake tafiya ne sai ka rasa ina gizo yake saka. Kwanan nan wani musician a Najeriya, wani da ake kira Davido ko menene, ya yi birthday nashi, aka ba shi kyautan kuɗi miliyan kusan 200. Shi ma ya je cire miliyan 50 a account nashi, sai ya haɗa ya ce to kuɗin da ya roƙi abokanan shi suka ba shi a birthday nan ba don ya yi wani biyan buƙata ba, a je a raba ma gidajen marayu na Najeriya, ya ba su taimako ne. An gane ko? To sai ana tunanin wani asusu zai tura kuɗin da sauran, sai ce a'a, already akwai amintattun sa ya naɗa, a lissafa gidan marayu nawa a Najeriya, sai a yi dividing wannan kuɗin, kowane gidan marayu nawa zai kama, a tabbatar kuma duk gidan marayu da aka yi a gira masa abun nan, a nuna masa fax, gashi yadda aka ba da kuɗi. So kaga wannan yana nuna cewa duk abun da za a yi a Najeriya, in dai za a samu mutanen ƙwarai ne su tsaya su yi wannan abun, ko da ba kowa ya samu ba, hankalin kowa zai kwanta. Amma misali sai a zo a ce an ba da miliyan 100 a raba a Jabi. To miliyan 100 a raba a Jabi, a ba mutane dubu ɗari ɗari, akalla dai mutane 50 za su samu. An gane ko? A ba mutane dubu goma goma, miliyan 100 dai kaga mutane kusan mutum 1000 ne za su samu. To na tabbatar maka inda za a yi hakan, bai fi mutum 50 za a bawa ba, dubu biyar biyar ko kaza, a ce an raba kuɗin ya ƙare, sai a ɗauko settle mutanen da suka samu, beneficiaries ɗin kawai za a tara, a yi bidiyo, a yi menene, a haska.
Ku yan jarida ku hira da su.
A kawo. To mu mun ga an ba su surin kawai aka ba, sauran kuma suna ta ihu a gefe. So abubuwan da ke faruwa a ƙasan. So saboda haka a nan gwamnati, ita ƙungiyar kwadago tana da hakki na wato kan abun nan kare ma'aikata har da ma da sauran talakawa da suke karkashinta. To wa'annan sharuɗoɗi da ta shimfiɗa, gwamnati ta tabbatar gwamnati ta bi wannan sharuɗoɗi, wallahi cire subsidy ƙara ba zai damu talaka ba.
Muhammad, ayyana wannan wata ko kuma cirewa 'yan Najeriya wani ɗanɗan na cewa yau ne ko gobe da shi wannan ƙaramin ministan man fetur, kana ganin zai kawo sauƙin tada a hankula da kuma janye wasu ƙudurorin da wasu ɗaiɗaikun ƙungiyoyi suke ƙoƙarin yi akan wannan?
Eh, a gaskiya ni baya baka ji farkon magana na me na faɗa ba? Na ce lokacin da gwamnati ta yi announcing shekara mai zuwa za mu yi kaza, ba ta gaya mutane a wata kaza ba. Yanzu fitowar shi da ya bayyana cewa a watan 7 ne, kaga kowa hankalin shi zai dan kwanta. An gane ko? Domin ba ƙaramin tashi hankali ba ne wannan abu.
Sannan sai mutane su ƙungiyoyin su ƙoƙarin ganin cewa an tabbatar da wancan adalcin, su kuma sa ƙimi su ga cewa an kenan.
Eh, yanzu sai a bi a ce to wannan sharuɗoɗin kar a yadda sai gwamnati ta bi su. In gwamnati bata bi su ba, kar a barta ta yi wannan abun, saboda ba zai haifar mana da mai ido ba.
Rahotanni na cewa a jihar Jigawa 'yan bindiga sun yi wato kashe wasu jami'an 'yan sanda tare da garkuwa da wasu a karamar hukumar Taura a wani ƙauye na Kwalma, wanda ita take makotaka da jihar Kano. Kuma Muhammad, batun yaƙi da ta'addanci ko kuma kai hare-haren 'yan ta'adda, jihar Jigawa na ɗaya daga cikin jihohin da za a ce take jin labarin waɗannan abubuwan ba suke wato tsira ba ta daga cikin waɗannan. Amma to waɗannan abubuwa sun fara kaiwa gare ta, me hakan ke nunawa, ko musamman da aka ce kan jami'an 'yan sanda waɗanda kusan al'umma akan su suka ta'allaka a wajen za a ce duk abin da ya shafi tsaron lafiya da dukiyoyinsu?
To a Hajiya Bakar, idan ba kamanta ba, a baya a zauren nan mun tattauna game da abubuwan tsaro na ƙasar nan. Nake ba da kaman shawara, nake cewa to su jami'anmu sun je sun yi wannan training akan wannan harka na tsaro. A yau duk wani ɗan ta'adda a duniya, ko ɗan kidnapping ne ko herdsmen ne ko menene, duk wani wayo, ina ga jami'an tsaro ya kamata a ce sun fi su sanin.
Sa da horo.
Tunda suna da horo, kuma horo ba gefe ɗaya ba. Bare mun san cewa jami'anmu a duk duniya ana yaba musu a wato akan wayannan abubuwa. A su yan ta'adda a ko da yaushe dama in muka duba ko ta gefen Zamfara, Sokoto, Katsina da su Niger da sauransu, in aka matsa musu ta nan sai su gudu su koma ta nan, in aka matsa musu ta nan su gudu su koma ta nan. To ya kamata duk wayannan wato A jihohi 19 na arewa, a gaskiya ya kamata duk kowane jiha ya kamata 'yan sandan su su yi taka tsantsan akan irin wannan abubuwa, domin ko ina zai iya faruwa. Jihohin da wayannan abubuwa ya faru kamar Sokoto, Katsina, suna daga cikin jihohin da suka ci gaba a arewa, suna daga cikin manyan jihohi a arewa, especially Sokoto da Katsina din manyan jihohi ne. So in dai abu zai iya shige su har a gagara gane menene yake faruwa, ya za a yi a tsaye da wannan abu? In aka bari ta shiga Jigawa, Jigawa in ta yi muni za ta fada Kano. Duk da cewa mun yi bayani Kano tana wato makwabta ne da Katsina din, Kano tana da makwabtaka da Jigawan. To duk da cewa Kano ba ta da jeji kamar sauran wasu jihohi, amma su kidnappers ba ruwansu da magana jeji ma, sai a iya ɗaukan ka a nan a cikin anguwanka din a je a ɓoye ka a wani wurin da baka sani ba. An fahimta ko? To a nan a gaskiya 'yan sanda su ƙara ƙaimi, jami'an tsaro su ƙara ƙaimi, a kar ya zama kuma duk wuraren da da ake ji. In muka duba abun nan, Zamfara ne, Katsina labari suke ji, ya zo ya fada cikin su. Sokoto labari suke ji, ya je ya fada. Neja labari suke ji, ya je ya fada. Sannan Neja ga ta ga Abuja ita ma. So kaga irin abubuwan nan, a gaskiya kullum dai muna musu addu'o'i kuma muna daɗa ba su ƙwarin gwiwa su yi ƙoƙari dai duk wata jiha a Najeriya a yi ƙoƙari a san yadda jami'ai suke tafiya, su san yaya dai lamarin suke tafiya akan irin waɗannan abubuwa, don kar yayi kuma ga zaɓe na gabanmu, kullum ya zama ana sa gaba baya na warwarewa.
Wannan na nuna cewa yakin da ake yi, tun da dama akwai lokutan da shi mai magana da yawun shugaban ƙasa yake cewa ana samun fallatsa ko kuma yaɗo waɗannan 'yan ta'adda saboda matsin lamba da suke samu daga wasu wuraren da wato sojoji da sauran jami'an da ke yaƙar su suke wato matsa musu lamba. Wannan shi ma a iya kwatanta shi da irin waɗannan wacce nasarorin da jami'an ke samu ganin suna fantsama a cikin jihohin da babu su.
To a Hajiya Bakar, ni idan yau gwamnati ko wani mutum daban zai iya fitowa ya ce a abun da ya sa 'yan ta'adda suke karuwa da sauransu don ana matsa musu ne, a gaskiya ni zan ce ina da wani dan ja a cikin wannan lamari. Ni yawanci nakan yi magana a shugabanninmu su yi ƙoƙari su ringa adalci. Da rashin adalci yakan iya sa mutane su bijire. Rashin adalci, hatta addini ya karantar da mu wannan. Duk ƙasan da wato adalci ya ɗan gaza a ƙasan, so ba za a samu zaman lafiya ba. Mutane da yawa za su ɓangare su je su yi abun da suke so, especially ma in suna samun makamai, suna samun goyon baya na wasu tsirarru. So ni ina ta ba da shawara shugabanninmu, duk wani shugaba dai, walau dan siyasa ne ko kuma shugaba ne na addini ko shugaba, a yi ƙoƙari a ringa kwatanta adalci a lamarin rayuwa. Kwatanta adalci shine zai da addu'o'i shi zai iya kawo mana sauƙin wannan lamari.
A jihar Kano, rahotanni na cewa an soke lasisin makarantu masu zaman kansu a biyo bayan gurfanar da shugaban makarantar ta Noble Kids Academy da aka yi a jihar Kano, wanda ake zargin ya kashe wato Hanifa Abubakar, yarinya na shekara 5, wanda kwamishinan ilimin jihar Kano ya bayyana cewa akwai wasu matakai da za a wajen tantancewa kafin a sake. A yanda al'umma suka fusata da kuma ganin cewa suna so a yi adalci ko kuma a ɗauki matakin da ya dace domin ya zama izina ga na baya, shin kana ganin wannan matakin hanya ce ta ko ta daƙile ko kuma ta yin abin da al'umman suka zo, wato adalcin da suke cewa, wato soke lasisin makarantu din kamar yadda aka bayyana a cikin wannan rahoton?
To a gaskiya bana tunanin cewa soke lasisan makarantu shine zai kawo iya wannan matsala. Amma yin haka din ta wani ɓangare yana da kyau, amma shi wannan da aka kama shi da wannan badakalan kuma ba sharri aka masa ba. Da farko da shi da kanshi ya amsa shi ya aikata wannan laifi, a ɗaliban kuma a makarantar shi take da sauransu. So ina ganin wato su alƙalai da lauyoyi su tsaya a yi takazanzan a masa hukunci yadda ya tanada, yadda ya kamata a masa, so ya zama izina ga saura. Idan aka wuce wannan, hankalin mutane ya kwanta. Ba zuwa ƙone makaranta ko ƙone gidansa shine damuwa ba. To in ka je ka ƙone masa makaranta, aka je ba.
A masa shari'a ma adalci, ba a yi wa yarinya adalci a ba a ɗauki matakin da za a mai kona makaranta ya amfani mutane, an gane ko?
Ba a ɗauki matakin da
So ba kona makaranta ko kona gidan shi shine lamari ba. A'a, su shugabannin shari'a din su yi ƙoƙari, tunda an tabbatar kuma ba wai sharri ba, kuma wannan mutum da hankalinsa, ba mahaukaci ba ne, ba shaye-shaye ba, ya faɗi abun da ya faru, ya aikata, su yi ƙoƙari a masa hukunci yanda kowa zai zama wato izina a gare shi, wanda ma yake tunanin zai aikata wannan ko kuma da wanda hannun suke cikin irin wannan za su iya su ji tsoro su daina irin wannan taɓargaza. Ina ga shine farko abun da ya kamata shi gwamna ya yi ƙoƙari a yi. Sannan na biyu sai ya ce to duk wata makarantar da aka sani ba ta ƙarƙashin gwamnati, a je a bincika.
Ba ta rijista.
Ba ta rijista, a bincika ta, a san yadda za a yi a tantance, a ya zamanto mutane ne da aka yarda da su ake barin su da wannan makarantu, sun da amana yara ƙanana na hannunsu.
To ana tunda an yi batun wato a makarantu, wanda kuma a garin akwai makarantun boko, akwai na islamiyu, tun da makarantu ake magana kuma musamman masu zaman kansu. A irin wannan jiran matakan su ne matakai wanda suka dace ko kake ganin zai kwantar da hankalin al'umma, musamman yadda aka ga matasa sun fusata da sauran ma al'umma gari, kai sauran ƙasashe ma suna ta kiraye kiraye akan irin waɗannan, ko musamman wannan kisan da ya janya ai ja hankalin duniya da al'umma baki ɗaya?
To, a Haji Abakar, kisa kisa ne, an gane ko? Yadda mutum ya tsaya ya yi kisan shine ake dubawa. To amma idan muka duba lamari, duk wani hukunci a duniya, idan mutum ya yi fishi to ba zai iya yin adalci a hukunci ba. Yanzu aka maka abu, sai ka ɗauki zuciya za ka je karama, to za ka ga ba za ka iya yin adalci a wannan ramako da za ka yi ba, duk da cewa Ƙur'ani ya ce mana wa man fa'ala fu'ila ko. To amma wurin yi din za ka yi amfani da zuciya ne, to sai ka ga in baka yi hankali ba, a Ubangiji yana cewa kada ka ƙetare haddi wurin rama abun da aka maka, wa in tasbiru lakana khairan lakum, da za ka yi haƙuri shi yafi alheri. To amma duk wanda ya ɗauko zuciya zai rama hukunci baya iya yin adalci, saboda da zuciya zai yi amfani. So muna fata su matasa da sauran, abu ne wanda lallai duk wanda ya ji wannan abun zuciyansa zai raya masa wani iri, especially wanda yake da yaro kuma shi ma yaran shi na wasu makarantu, an gane ko? So abu ne wanda tantancewan yana daga ciki abu mai kyau, amma yi masa hukunci shine babban abu da ya kamata gwamnatin Kano ta tsaya daga an yi hukunci, an kwata iyayen wannan yarinya hakkinsu, an masa hukuncin da ya dace wanda daidai ya kamata a masa, ba a zalunce shi ba kamar yadda shi ya yi zalunci, shi ma a masa hukunci. To shi zai kwantar wa mutane hankali. Ɗaya kenan. Sannan na biyu, sauran makarantu a bincika. Wallahi Haji Abubakar, muna fama da cases da yawa a irin makarantu, hatta tsafe-tsafe, ƙungiyoyin asiri za ga suna cikin irin makarantun da ba a tantance din ba. So kaga in aka bi gwamnati ta yi bincike, za a gane akwai makarantun da ya kamata a watsar da su, a tsaye da su gaba ɗaya, a wargazar yara, a ɗauke su a kai makarantun da ya dace da sauransu.
A tukun gwamnati a nata ɓangaren, abin da ya shafi ɓangaren ilimin ta, ita ma kenan tana buƙatar ta inganta shi domin al'umma su zama ba ilimi kenan.
To Haji Abakar, duk gwamnan da dai yanzu muna a demokradiyya ne, duk gwamnan da ya fito ya je neman zaɓe zai cewa mutane ku zaɓe ni don in muku adalci, in yi kaza. Bai cewa zan yi adalcin nan ta gefen ruwa ne kawai, ko kuma a ta gefen wuta, ko kuma a ta sauƙin rayuwa, ko security, ko menene. Duk ɓangarori ne ya runguma. So amana na al'umma yana ƙarƙashinsa. So gaba ɗaya dole ne ya sa hankali akan shari'a farko, tunda wannan abun ya faru, ga yanda ya faru, kowa ya ji ya gani, ya matsa kaimi akan alkalai, lauyoyi su yi justice, su yi wato adalci akan a yi wa wannan mutum hukunci da gaggawa, ba wai a ɗauke shi a je a ajiye, ana ta kai kotu, ana kai kawo, ya yi wata 3, wata 6, shekara, har a zo ma a manta. Daga baya ka je an ba mutum beli, a case ya yi kaza, ya lalace da sauransu. So da yawa a ƙasar nan ana irin waɗannan abubuwan.
To Muhammad, sharhin jaridu ya ɗauko, amma na ga lokaci ya za mu dasa aya a nan.
To na gode, Abubakar.
To da fatan cewa shirin masu kallo ya ilmantar da ku, kuma kamar da faɗa ana za mu dasa wa shirin aya. A madadin Muhammad da muka kasance da shi da abokan aiki da suka taimaka shirin ya kawo gare ku, da kukan ku masu kallo da kuke kasancewa da shirye-shiryen mu, ni da na gabatar, Abubakar Adam Funtuwa, ke cewa mu ci gaba da kasancewa lafiya.